To fa Hajara Yahaya, ki ce da boss nake tare, da boss nake tare, ki ce faɗa aka yi har motar 'yan sanda uku suka zo dalilin ki. Kai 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 kai, to Allah ba ki haƙuri, Allah ba ki haƙuri uwar ɗaki na. Na ja da baya, na haƙura, na haƙura. Motar 'yan sanda uku, to kin gani ban taɓa kallon motar 'yan sanda ko ɗaya a ƙofar gidan ba. Kin ga kika ja ƙofar motar 'yan sanda uku suka zo ƙofar gidanmu, sai a min checking out a kaɗa ni na yi gaba. Allah ya baki haƙuri, ki ce ke mai kuɗi ce. To kin gani ni nan ba ni da 10,000 ta kaina, ke ko kina da miliyan 1 a ƙasa. Kin ga aike uwar ɗaki na ce. To uwar ɗaki na, za a shigo da ni Saudiya nan, ni ma in zo in dinga ɗan shan lemon da kike sha da ɗan kazan nan da kike ci da ɗan waken nan da ba kya ci. Mu fitar na fulawan ma fa gagaran mu yake a Najeriya yanzu, sai a hankali. Ɗan waken ma muka same shi ruruwa muke cin shi. Ki haƙuri uwar ɗaki na, za a yi kaina a ƙasa uwar ɗaki na, a ɗan samu a ɗan yi min biza in shigo Saudiyan nan, ni ma in ɗan ji abin da kuke ji, in sha zanzan ɗin nan, in ci kazan nan da kuke ci da wannan lemun da kuke sha. Inda ni yanzu ai sai tuwon dawa da ɗumame shine abinci na, da koko da ƙosai shine abinci na. Allah sarki uwar ɗaki na, Allah ba ki haƙuri. Motar 'yan sanda uku. Ai ni ban taɓa kallon ko 'yan bijilanti ba su taɓa kakara na ƙofar gidan ba. Ni ina, ni ina dan bada namiji, ina nan kaman bakwai ni. Ke ko gashi nan, masha Allah, Allah ya miki sura. Allah baki haƙuri uwar ɗaki na, kaina ƙasa uwar ɗaki na Hajara Yahaya mai miliyan 1. To kin gani ko 20,000 ba, 10,000 ma ta fi ƙarfi na yanzu haka, akan 5,000 sai a tsire na inda nake zaunan nan. Ki yi haƙuri, kuma na daina taɓa fatun, kar in je ina zaman zama na a shigo mana fage da mayaƙa da motocin 'yan sanda. Na san in kika tashi a kaina sai ki kawo 10. Ki yi haƙuri, kin ji uwar ɗaki na, kaina a ƙasa uwar ɗaki na, na bi, na bi, na dangwala miki, na jinjina miki. Kin ga ke mahasada gare ki.
Tabdijan. Salamu alaikum jama'a. Mutane na 'yan TikTok, kuna ina? Gana a gidan uwar ɗaki na Sayyada Sadiya Haruna, ikon Allah. Tele in je Nijar Hajiya. Ni na ga mukayyab. Uwar kinera.
Wanne za ki sha?
Kai, ai hada take away uwar ɗaki na. Sai ina zan fara ne?
Ina leda?
A ban leda uwata. Har da
Ga leda kowanne kike so.
Uwar ki nera, uwar ki arziki, kin ci dubu uwar ɗaki na, wallahi sai ceto. Wallahi har da take away. Kin ci dubu uwar ɗaki na, addu'ar uwa ta yi. Addu'ar uwa ta yi a rayuwa.
Ɗauko faro, Faro za ki ɗauka.
Ai ba abin da ba zan ɗiba ba. Arziki kashi. Fara mai fara aniya.
Oyo har da grape ma. Bai mun ma manta da Shi ma a sa mana.
Mun ci arziki mun bar shi a mazaunin shi.
Ah, Hajiya, Hajjaju bai yawa ba.
Sai yawo a wallahi na. Assalamu alaikum jama'a. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To jama'a, ga wannan na zo muku da shi. Ni uwar ɗaki na Sayyada Sadiya Haruna ta zauna da ni ta yi mani faɗa akan in daina rigima da kowa, in zauna da kowa lafiya. Kuma na yi alkawarin cewar daga rana irin ta yau, wallahi tallahi ni Sodili na daina rigima da kowa. Maƙiyana kuma ku yi haƙuri, masoya ina ɓata muku rai kuma ku yi haƙuri. Sayyada ta sa ni kuma ta gaya min naji, gani a cikin gidanta. Ne wa kowa da kowa fatan alheri.
Mu ma muna godiya da wannan ɗaukan shawaran da kuka yi.
Sayyada, ni ce da godiya saboda ai gyara min rayuwata kika yi.
Wannan gaskiya ne.
Jama'a ne muku alƙawari ba za ku sake ganin ko na rigima ko na cece ku ce da wani ba.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Mun gode.
Wannan abu sai ya
A jiya dai su Sodili an yi take away ɗin drinks da ruwa.
Eh,
Yau kuma kun ga shinkafa da plantain da aka zo aka zabga. Ga miya.
Ma kuma hadda nama zan kwasa. Take away daga nan har gidan ubana.
Allah ya ƙara lafiya.
Na zo na ga haja, na ci arziki, ya ba arziki.
Ɗora shi a kan nan.
Ehe. Bara uba, wannan miyar zan bari. Ai, bari ki ga. Naman nan ma duka ba ko ɗaya ba zan bari.
Take away da wannan ne ake ce take away da kansa.
Ran ci arziki a mazaunin shi.
Ina da
Ba gori ba sassaƙa. A ba gori ba caccaka. In caja ta ba babbaka. Ba gori ba sa ni.
Amma dai yau ba za a ɗauka drinks ba.
A wallahi sai na ɗiba.
Wallahi sai na ɗiba na tafi gidan uwa da uba da ci. Kai ke kisa albarkar da kika sha a barin taimaka in bi miki miya haka.
Ya Ubangiji, dukkan wanda ya zage ni, ban taka masa ba, ban zubar masa ba, haka kawai ya zage ni, ya Ubangiji, ka yafe masa irin yadda nake son ka yafe mu.
Ni budurwar TikTok nake so. Duk duniya babu wadda nake so sama da budurwar TikTok. Ehe. Ehe, mu muna son 'yan matan TikTok. Allah ka bani budurwa a cikin 'yan matan TikTok. TikTok. Hai. Ban taɓa sanin so akwai wahala ba, sai da ni kwana 3 ban ga budurwata ba, ban sa ta a idona ba. Gaskiya ko so akwai wahala sosai, so akwai wahala. Da haka duk wanda yake da budurwa ya riƙe ta hannu bibbiyu, kai ya sake ya wasa da ita. Saboda idan ya yi wasa da ita zai ji abin da babu daɗi. So akwai wahala. Don haka ke ma idan kina da saurayi, kar ki sake ku yi faɗa da shi. Idan kika sake kuka yi faɗa da shi kuka rabu, za ki shiga wani yanayi wallahi. Ni ma na shiga yau da ni faɗa da tawa budurwa. Na shiga wannan yanayin wallahi. Yau ko abinci ban ci ba. Ban ci abinci ba kwana 2.
Assalamu alaikum. Masoyana, ina muku farin ciki da 'yan Najeriya da 'yan Saudi Arabia. I'm sorry, gaskiya yau ina cikin farin ciki domin waƙata ta zo complete. Abin da ya sa daman wacce za ta yi amshin waƙar tawa, jarumar tawa wacce za ta yi amshin waƙa ba ta nan, amma kuma ta dawo har ta yi amshin waƙar yau. Gaskiya ne, masha Allah. Ai cewa ne a dalilin sunan nan da na dole ne a buga mini waƙa na ba wa masoyana nishaɗi. In dai kuna tare da ni, zan na faranta muku rai ala kulli halin. Allah ya yi ni yarinya ce ba mai wulaƙanci ba, kowa nawa ne, talaka da mai kuɗi nawa ne. Ba na wulaƙanta kowa, haka zalika ba a wulaƙanta ni. Wanda ya wulaƙanta ni sai na wulaƙanta shi ko shi wane ne a Saudiya ko a Najeriya. Kun gan ni? Hajiya Hajara sha kallo, na zarce 'yan uba. Mahassada na ku mutu, ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, ba ku ne a gabana ba. Ina rayuwa.
Zan ba haɗuwa da take bani dariya.
Irin
Irin haɗuwar ɗan guda da su Ahmad. Rigima ɗan guda.
Ɗan guda ina ga ya tafi.
Bura uba kamar za a mutu.
Ga mu a location
Shi ina. Ga mu a location ɗin Shargalle.
Eh.
Ku tsaya ku zuba ido a Kilina Hausa TV dan na tabbatar da cewar za ku ga sabon al'amari.
Gaskiya ne.
Allah dai ya kawo mu lokaci.
Amin amin.
Ga ni ga daba daba.
Eh.
Wannan iska na ƙasa baki.
Daba daba a location Eh.
Ba wahala.
A ci gaba da gashi. Muna nan mun shigo cikin fim ɗin Masoyanmu da na 'yan uwanmu, da Allah a tsaya a kalle mu.
Shargalle, eh.
A taho a nuna mana wani
Gaskiya ne.
Eh, a nuna mana one house.
Gaskiya.
Da rabbana.
Ba wahala.
Ci gaba da gashi. Godiya nake.
Eh.
Wanzamul very good.
Yawwa.
Zan da Allah ya sauri mana.
Ina zan ɗin yayi ne? Ga mu a location ɗin Shargalle ba?
Shargalle.
Kilina Hausa TV. Ga mu gaba ɗaya jarumanmu ne nan. 'Yan TikTok.
Ni ma kuma kana gani na kuma ka san me nake yi ko?
Eh, Na ganka ga kanan a tsaye kamar daushen goro.
Nan ne ina. Allah ko?
Wallahi.
To zaka ci ubanka an jima kaɗan.
Kamar yaya?
Nan gidan Shargalle.
Eh.
Ina gaya maka nan gidan Shargalle muna da tantattattun mutanen da muke bari su shiga. Ko kuma kai ban ga kawai idan kan karanta ba wallahi.
Ni tun daga ka tsinki fila sadaka da gindin turmi ba.
Ya nake da
Gashi. Ana wannan banza ta kori wofi.
Wani ne?
Buhun banza ne, kana ganin fuskar ka kamar an naushe kashi.
Kace sunan
Ga ka
A'a.